Wa alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa. Iye, ai ni fushi nake da kai. A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa, ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai baka zuwa, ita ma gyatumar taka ta ki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana, mama?
Wow, su ɗan Lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan Lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke, sace-sace. Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su. Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka, dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a. To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa. Kakka biya halinsa, kuma ka kula da kayanka. Ka kula da kayanka. Ko da yake ma abin da za a yi, na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗaki na. Idan kai wanka sai ka zo, sai ka ɗau wa'anda za ka canja, ka je ka canja masu dattin, sai ka damun da suna. In ba haka ba wallahi sai ya raba ka da komai. Allah sanna zuwa. Sannu. To a je a kai jaka ɗaki a ci abinci. Iye, a a a a. Dan nan ya zama kutuɓe amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min, ga baka ga fara. Sai wadda na zaɓa, ga irin gandan nan ma kekiya kwama. Haka za ka ga kai suna cin fa daɗi. Eh. To Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai. In ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yara? Shi ya san yadda zai yi. Allah ne ya shirya mana ɗan Lami.
A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan naira 10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai. Amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada. Za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska ne sai ka shigar da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu yi magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara 60.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan hada-hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Sunana Fa'iza Abdullahi. Ku kasance da ni a hirar mu ta gaba a tashar DZ Hausa
TV. Akwai kuma maganganu da kika yi a cikin wannan tasha masu ma'ana. To don haka kar ku sake, kar su sake a baku labarin wannan shahararriyar hira.
Zan dawo maka.
Eh, da muka yi da jaruma kawai ɗora.
Ku kasance da tashar DZ Hausa TV. Kada ku sake a baku labari, akwai labaran da muka yi muhimmai da dai abubuwa da ya shafi kowa da kowa zan ce. Kada ku sake a baku labari, ku jira.
Amma wani suna ake gaya musu wanda za su yi saurin gasa ce wannan jaruma ce, wanta ce, mun gane ta?
To zan iya cewa Bilkisun daɗin
Budurwar Ƙofar Audu kenan. Me sai da abincin yan gayu. Me sai da abincin yan gayu na daɗin kowa. To mun gode, ku saurari wannan shahararriyar hira da zamu da jaruman mu Bilkisu, sunanta na ainihi Fa'iza. To mun gode jaruman mu.